Rabi wallahi, saboda 25 ne.
Zaka ina Katsina magana.
Wallahi yaran nan su sayar tayan nan, amma akwai wani motar na siya ya zo da shi ma magana ko su.
Wallahi kawai dai abin da ni ban yi tunanin ma wallahi haɗari ne.
Wato fitowar magoya baya kenan daga masauki wanda za su shiga mota domin a je wurin wannan taron.
Kowa na cikin mata, ina kowa na ciki.
Wannan motar ce da gwamnatin jihar Katsina ta basuwa domin a ɗayi safarar wato membobin wannan ƙungiyar za su je wurin wannan bukin. Kai tsaye kenan a daidai wannan lokacin da al'umma magoya baya suka taso domin halartar wanda za a gudanar da wannan taron wanda zai gudana, ko in ce yake gudana a wannan lokacin a jihar Katsina kenan. Dandazon magoya baya kenan da ke cikin wannan motar ta alfarma daga wato masauki zuwa inda za a gudanar da wannan taron. Wato wannan motar ta gwamnatin jihar Katsina wadda ta bawa wato wannan halartacciyar ƙungiyar domin a yi safarar membobinta zuwa gurin da za a gudanar da wannan taron, wanda motar ta ƙunshi kowane ɓangare, Gurmaɗa, Kudu da Jamus duka a da ake cikin wannan, wanda idan na kama suna ɗayan ɓangaren, na ga sakatare na ɓangaren Jamusawan dambe, Alhaji Masa'ud daga jihar Zamfara, wanda yana ɗaya daga cikin shugabanni da su da kuma sauran membobi wanda yake suna ban kama ba, amma dai a kamar da kuka gani an riga an taso a wannan lokacin zuwa wannan wurin. To ga dan Fulani Police admin na Kudawa kenan, wanda shi ma muke tare duka za a yi wannan, ko in ce ake wannan tafiyar domin zuwa wurin wannan taron.
100% yadda za a inganta al'adun gargajiya, musamman a jihar Katsina. Babban mai gayya, mai aiki, mai taro, uban bako shine mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda PhD, wanda ga mai girma Sarkin Lema, Sarkin Kano, shine ku zai gudanar da wannan nadi wanda za a yi a yanzu. Wannan taro da aka kawo a jihar Katsina alheri ne aka kawo ma jihar Katsina. Kuma mai girma gwamnan jihar Katsina ya ce yana tare da haɗaɗɗiyar ƙungiya 100%. Idan Allah ya kai mu gobe, wannan shine da za a ƙaddamar da shi, kuma shine shugaban wannan taro, zai zo nan domin tarbar wa'annan manya-manyan baƙi masu albarka. Muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Katsina da ɗaukacin al'umma na jihar Katsina da mai girma Alhaji Tanko, daraktan magina, uban doma tafi da dakwa, wanda ya jajirce ce sai an yi wannan taro a garin nan. Kuma yan kallo, mun gode ma Allah yadda kuka yi da'a, kuka yi biyayya. Da wani ya je ya bata sunanku, ya yi munafurci, ya ce kuna faɗa. Kuma akwai jami'an tsaro na farin kaya wanda suke, kuma abin ya burge su wanda ake gudanarwa a nan da.
Okay. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dan ja. A wannan nadi, a gurguje, jama'a su yi haƙuri. Wannan nadi da muke yi shine nadi na garkuwan Alhaji Tanko, daraktan magina, Nura Baba Skali, garkuwan Alhaji Tanko ba Alhaji Tanko, daraktan magina. Saboda haka a gurguje da Allah jama'a, za a koma dambe. Da Allah duk wanda ya kamata ya zo ya abin da zai yi, ya yi shaf shaf, saboda shi mai naɗin a wannan kuɗi naɗi, wannan kuɗin da ke zuba na shi ne. Saboda haka a gurguje da Allah jama'a, wannan minti 5 za ku ba mu, ku yi haƙuri. Shi ne garkuwa na Alhaji Tanko, daraktan magina. Aminu Logash.
Sarkin Lema, Sarkin Kano yana nadi, ana nada mai girma garkuwa na Alhaji Tanko, wanda ake wannan nadi mai albarka, wanda wannan haɗaɗɗiyar ƙungiya mai albarka mai so a gyara, a ɗaga darajar wasan gargajiya, a fita daga wancan layin a dawo nan, a yi abu da doka da tsari. Wanda duk kaji baya son doka, to yana son kansa ne. Sannan mu ba za mu yadda wuta ta mutu a hannunmu ba, sai mun rura ta taka inda za ta iya kona kowa. Sannan a gurguje, jama'a suna so a yi musu dambe. Duk abin da za a yi a hanzarta. Ga wani can yana cewa ni fa damben nan nake so, to za a yi dambe. Wai uban nan kai Sanusi garkuwar jamawa, icen kasuwa, ka saba hayaniya, ka riƙe ana yi, kuma an tsane ka a can, an tsangwame ka a nan. Yau ina abun yake? Dole za a tafi a barka garinku. Bako bako ne, dan gari dan gari ne. Eh, Alhaji Sanusi garkuwar jamawa ya ce wallahi ba za mu bari ba abu ya lalace. In ji babba na kiyari, ya ce sai dai mu bakin jini, amma ba za mu bari ba abu ya lalace. Ba za mu yi ra'ayinka ba, za mu yi abin da yake daidai. To shaƙe ka shirya, Dogon Bago Audu ka shirya, sai dan bana uku Dogon Messi ya shirya, ko suna ya shirya, dan bana huɗu Bago Abba Sango. Yawa jama'a, babu wuri da Allah a kalli. Sannan yanzu ba na daɗewa ba, garkuwar Cindo shi ma ya taho wannan biki, da shi da yar mage za su sauka a gidan damban nan yanzu domin a ci gaba da inganta wasan nan.
Yawa jama'a, kuma ina wannan dole sai an haɗa. To jama'a, ya je da shi waje saboda a kalli wasa. A je da shi waje saboda a kalli wasa. Ku je da shi, ku raka shi, saboda wanda yake da wasa ya ɗaura hannunsa, wanda yake da wasa ya ɗaura hannunsa. Mu je waje, mu je waje, mu je waje, mu je waje. Wanda yake da wasa ya ɗaura hannunsa. Saboda haka kudawa na jihar Katsina gaba ɗaya, muna gayyata ku gobe. Akwai naɗi da za a yi gobe na Ciyaledi. Akwai naɗi na Ciyaledi gobe in Allah.
Wato ya kawo gaisuwa ne a gurin Alhaji Tanko. Garkuwar Alhaji Tanko kenan, ya zo wurin Alhaji Tanko da kuma Alhaji Baba Gambo na 'yan Kuzo.
Aminu Mai Anguwa, fiya fiya na Kudawan Dambe.